Imani ne. A daga nan kawai za ka tafi, la ya mutu wa la ya fana, ba zai mutu ba kuma zai kare ba.
Shi ma.
A duk da Allah ya ji shi ba shi ke shi ne ya karewa.
Sai dai a duniya da za ta gama amfani.
A jiki ba, amma ita rai duk ran da Allah ya halitta ita ba ta kare ba. Yanzu idan yanzu ba Allah ya shiga yanzu ba kuma da za ci ba ka ba da za ci ko ba ka, sai ya ce an gane daga jiki kuma ne rufe ita.
A kan magana da ce ba tare da kafa duniya.
A jingar jikin kenan, amma ita ran ita nan ina ba ta rage da kyau, amma ita ran tana nan. Saboda haka in ɗar aljanna ce za ka yi ta aljanna, in ita wuta ce ko za ka yi ta can. Allah ya tsare mu. Wa alaikum
Duk wanda ya ganin cewa shi shi ne.
Na.
Mutum zai rinka jin cewa shi shi ne ran nashi ne.
Su sai ma in na mata ba ma yi da ji yau haka ma ta da yi ma da ba ta cewa wani lokaci. Allah ya sa mun dace. Saboda haka ma ce walakin ne sai dai mumkinin baqa yana yiwa ran ta ci gaba da wanzuwa, la wajibin, amma ba wajibi ba ne. Allah ya yi hukunci daga dama. Wa huwa mimma lahu awwal, shi ne yana daga cikin abin da yake da farko, wani tsiro ake amma bai da ƙarfi. Rai yana daga cikin abin da yana da farko amma ya garge bai da shi, amma da shi ya ba ganga sai da shi ai rai ba ya kare in da ka ya kalli shi ko shi kenan yana da farko amma bai da ƙarfi. Na ba ta an gane da kyau. Wa huwa bi ainaini, sannan shi ran nan yana da idanu guda biyu, wa yadayni, sannan yana da hannaye guda biyu. Wa annahu zu rijin tayyib, sannan kuma idan ran nan ta yi abin kirki za ta zama ma'abociya ƙanshi ne, amma yanzu tana wani irin ƙanshi zai riƙa tashi a jikinta, domin likafin da za ta shi daga gidan aljanna ne, an sanya taron aljanna. Lokacin da za a zo kuma mala'ika da zai cire ran zai zo da ruwa na ruwan alkausar, zai zo da shi ya wanke wannan ran, sannan ya sata alƙafanin ne ya fesa masa turaren aljanna, saboda ka duk sararin duniya za ta ɗauki ƙanshi. Kuma ba ta gane saboda haka mala'ikun ma kafin a cikin suna tinkarar sama ta ɗaya, duk sararin sama za ta ɗauki ƙanshi. Haka mala'iku na su tambaya ran waye wannan, za a ga musu ai wani ɗan wani ne, shi ne da tafsirin nan auri kaza ya fasa ya yi kai ba ne ai gidan bayan shi haram ko gani ba. Allah ya sa mu dace. Ai masu ai su ne masu kaza, masu kaza, masu kaza alheri. Shine Allah ya ce a je a kai gurinsa, shine wannan rabu kai ba kai wa Allah. Sai ce Allah ya gafarta miki, Allah ya miki rama, wannan rai kin muli kin ji daɗi, su muku fatan alheri. Saboda haka da an je su wannan mala'iku su mata za ta raka wannan sai su mata raka su mata. Haka za a yi ta har a kai wurin Allah subhanahu wataala. Sannan idan an je da ita, Allah madaukakin sarki sai ce to uktubu, uktubu abdi hada fi illiyin, ku je ku rubuta wannan bawan na yana cikin illiyin. Ko ba da kama illiyin na ko sa abin da ake cewa illiyin, sai Allah ce kitabun marqum, wani littafi ne rubutacce ya ke rubutawa, ana rubuta sunayen aljanna. Shi a sunan duniya tun wani dan aljanna ko list ne za ga registration za ba ta gane da kyau. So haka ya shahadu wal mukarramuna, ko mala'ikun ma mukarramun da suke halatta inda wannan tafi yake makusanta ga Allah. Su mala'ikun ma da musamman ne masu rubuta wannan list din. Ina fata an gane da kyau. Ya ka ba mu ya ji a yi maka lista da komai shikenan, kuma ka tabbata cikin yan aljanna. Sai Allah madaukakin sarki ce to kuma yi ran cikin jiki, domin alkawari muka yi mun haka rakana ku wa fiya da ido kuma ku rubuta ta kuwa kuma yi ran zuwa jikin ta za a mata tambayar kabari. Ya ba ta gane. Saboda idan aka je aka kwantar da aka dawo da nan, aka yi mutum tambayoyi duka ya ba da ansa nan take, kuma za a yi wace kabarin, inji Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan za a yi correcting din hasken gidan aljanna. Ina fatan gani ya shigowa kabarin. Sannan kuma lokacin da ma aka zo zarar, sai Allah madaukakin sarki ya maka wani abu, sai ya nuna ma gidanka na wuta. Ko da kowane mutum gida biyu, inji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akwai gida ɗaya a aljanna, gida ɗaya a wuta. Saboda haka da an nuna ma gidan aljanna, gidan wuta da bala'in da Allah ya kare shi a ciki, sai a nuna maka shi to nan ne gidanka da ka saba ma Allah.
Allah kare.
Da ba kuma sunnan Annabi ba, nan da gidanka. An gane? Sai firgici ya gama mutum, sai kuma sake nuna gidan na aljanna da irin tanajin da Allah ya sai ya ce to yanzu kuma tun da gafa Allah ne zaka dawo.
Allah.
Sai mutum ya ta murna yana farin ciki, sai ga ma rabbi aqimi sa'a, rabbi aqimi sa'a, Allah ya tashi kiyamun kai, a tashi kiyamun kai. Ya ga gane. Allah ya sa mu dace. To shine idan kuma wannan ran mai muni ne, ita kuma wa annahu zuruhin kalli, ita kuma ta riƙa yin wurin ruwa kaɗan, iskar ya riƙa tashi a cikin ta mai ɗari da tukuku da ƙwari da kan makogwaro. Saboda.
Saboda haka mala'iku ne ya zo karɓar su ma suna karɓar wannan ran, suna karɓar ta, ba za su iya riƙe ta a nufin ba da riƙe ta wuri. An zo da wani kofi, shi kuma kofin na tafasashen ruwa ne, za a tsora a ciki, a girgije ta, a wanke ta, sannan kuma a tsora ta a cikin likafani, shi kanshi likafani na jahannama. Saboda haka za su nannaɗe wannan ran a cikin wannan musiba. Saboda haka tana wani tana ɗoyi, za su ɗauke ta su sama da ita kafin su je sararin samaniya duka ko ta ɗauki ɗoyi. Saboda haka da sun je sai a kulle ɗoyin sama gam, ba za a bar su wuce da ita ba wannan ran ba. Su ne sun ɗauko annoba, sun ɗauko musifa, sun ɗauko alaƙa kai. Shi ne Allah madaukakin sarki ke cewa a wani ne kuma ya tana wasu gaba na la tufattahu lahum abwabu samai wa la yadkhuluna aljanna. Allah ya ce ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba, ba a wuce da su ba. Wa la yadkhuluna aljanna, ba kuma su shiga aljanna ba. Hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat, sai idan dai raƙumi da aka zai wuce ta kafan allura.
Ko har abada.
Kaga har abada su shiga aljanna ba. Na fata an gane, a ƙarshe sun gama galabai da su kansu mala'iku sun sha wuya, sun ɗauko ɗan wuta. Sun sai Allah madaukakin sarki ce uktubu abdi hada fi sijjin. Wannan bawan nan ku je a ƙasa da shi, kuma za ji a yi a sa wani shi a can a cikin sijjin. Allah ce wa ma zara kama sijjin, ka san da ake cewa sijjin? Yace kitabun marqum, shi ma wani littafi ne da ake rubuta listin wuta. Shi duk wanda aka rubuta sunan shi a nan wala da mutum. Allah ba ta gane da kyau. Allah ka samu cika da imani. Kama fi hadisin ana kama fi hadisi Abi Hurairah, kamar yadda ya zo a cikin hadisi Abi Hurairah, hadhihi sifatul ajsam, wannan shine siffofin jikuna, la sifatul i'rab, ba siffa ce wanda take ainihin girma ba, siffa ce lazima. Warawa marfu'an, an rawaito hadisi marfu'i an min hadisi Jabir bin Abdullah al-Ansari, qila ya Rasulullah, a ce ya manzo Allah, ayanamu ahlul janna, in aljanna suna yin bacci ya manzo Allah, ɗan aljanna suna bacci? Qala, sai Allah ce la, annawm wa sai shi ya bacci da kuma mutuwa. Bacci da wani sai na ɗan shi ba bacci. To ya gaji ne? To sai da kuma kuma ta gane ki. La yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub. Saboda ka baya bacci, saboda bacci dan uwan mutuwa ne. Inda za a bacci kaga kuma za a yi gidan. In ba mutu kowa. Tun da yana kuma goma. To da Allah kuma ya gara ma girgire girgire kai shi. Ba wa ga gane ki. Za ka bacci shi dan uwan mutuwa ne. Wal jannatu la mawta fiha, saboda ita aljanna ba mutuwa a cikin ta. Akhrajahu Daraqutni. Inna fi zalika la aya. Illa a cikin wannan akwai ayoyi li qaumin yatafakkaruna, ga mutane masu tunani. Fa ya'lamuna, san cewa anna tasarrufa, lalle jujjuya al'amura al-mutlaq kai tsaye, yaktassu billahi ta'ala wahda, ya keɓanta ga Allah madaukakin sarki ne kadai, shi kadai ne da tasarrufin al'amura. Wa idza lam yakun an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala an-nas bi wakil, idan annabi sallallahu alaihi wa sallam shi kanshi bai kasance wakili ga mutane ba, fa laysa lahu wakilun illa Allah tabaraka wa ta'ala, kenan wasu mutane ba su da wani wakili sai Allah madaukakin sarki. An gane da kyau? Fa yajibu raddu al-umuri ilayhi, to da haka ya zama wajibi su mai da al'amari zuwa gare shi, wa ibadatuhu, ya zama wajibi gare su bauta wa Allah shi kadai, kama shar'a, kamar da ya shar'anta, huwa ala lisani nabiyyi, shi aka bisa harshen annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To saboda haka ƙarƙashin wannan akwai maganganun da ake cewa wai idan mutum ya kwanta bacci kurwansa wai tana yawo tana neman ruwa. Shi ne yawo ke shi ya ta sha? Ba da ruwa. A ce wai kurwansa tana yawo tana neman ruwa. Saboda haka idan jiran da mai ya sai ta kama rabu. Shi ke sai ce malu sun kawo musu. To kai yanzu ga nassi ka tabbatar da cewa shi idan mutum ya kwanta bacci rashin lafiya wani wani. To ya labarin cewa ko tana ta ruwa ta zuwa neman ruwa a ranar mai. A yi sanin magana, ka shi ko ta shi. Don ka yi nan yau. Kuna da wani ba. Ashe rai idan ka kwanta bacci yana kuma wajen Allah. Don haka aka sunnanta maka yin addu'a cewa ya Allah, wannan ran nawa in ka riƙe ta ka mata rahama. An gane? Kenan a ina ne take gamuwa da sharrin shedanu a hanyar ta dawowa zuwa jiki idan Allah ya sako su? Ina ba ta gane. Bayan suke gamuwa da shi ko shedanu ne? Shi shedanun cin ne suke yi ko firgita suke yi? Na yi da Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka maganar maita tsafi ne, ina ba ta gane da ke. Shi kuma tsafi a musulunci haramun ne. An gane ko? Ba wani wanda ya isa ya kore maka tsafi a musulunci.
Saboda nasin Qur'ani ya tabbatar da tsafi kuma ya tabbatar da yana iya tasiri, amma tasiri ne sai Allah ya dama. Ina fata an gane da kuma Bahaushe ya cewa tsafi gaskiyan wa?
Shi wani ta ruwan akwai ta jikin.
To ya riƙe ta ba da gane ke wannan rai ne ake magana, saboda ka rai kuma kayan Allah ne. Ina fata an gane, ba ko wanda ya san yadda take sai Allah. Kuma in ka kwanta bacci, kai ma da kanka ka sanar ba jikinka, nafsu ne kawai ka baka da shi. An gane ke har baka da numfashi ne, amma baka san me ke kai ya dawo. Wannan ke da maka cewa ranka na hannun Allah ne. Ina fata an gane da kyau. Allah madaukakin sarki shi ne da mu. Akwai wasu a kan ne ya kamata mu karanta da mu ƙara fahimtar waɗannan ayoyin da wannan ayan da muka karanta ta, musamman wannan doguwar ayan. Kamar Imam Qurtubi ya yi dogon bayani, ya ce a daidai wannan lokaci a ƙarshen wannan aya, Allah ya tawaffal anfusa hina mautiha, ya kasa matsaloli zuwa matsala guda huɗu. Ina fata an gane da kyau. Ya kawo dogayen bayanai wanda ba zai yi kawo su yanzu gaba ɗaya a nan ba, amma da zai ɗauki gaba ta biyu ga abin da ya ce. Wa qad ikhtalafa an-nasu fi hadhihi al-aya, ya ce malamai sun yi saɓani a cikin wannan aya, fil nafsi wa ruh, tsakanin ruhu da nafs, wai shin abu ɗaya ne ko ba abu ɗaya ne? Hal huwa shay'un wahid aw shay'aini ala ma zakarna? Shin abu ɗaya ne ko abu biyu ne? Ina fata an gane da kyau. Sai ya ce wal azhar, magana mafi bayyana, annahu ma shay'un wahid, abu ɗaya ne. Wa huwa alladhi yadullu ala al-athar as-sahih, shine abin da wato athar ingantattu suke nuni akai, ala ma nadhkuru fi hadha al-bab, a abin da muka ambata a wannan babi. Min zalika hadithu Ummu Salma qalat, daga cikin hadisan akwai hadisin Ummu Salma tace da kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salma, annabi ya shiga wurin Abu Salma, wa qad shaqqa basaruhu, ganin sa ya tafi haka ya buɗe, an yi kiran har ga an zai nan ido ya tafi yana kallon sama. Fa aqmadahu, annabi na zuwa sai ya rufe masa idan, sai ya jawo, kar jawo fata kala da ta kuma tare. Sai ga sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya jawo fata, ya jawo idan haka, sai ya rufe masa ido. Sun makara sannan sai annabi ya ce inna ruha idza qubida, lalle rai idan aka karɓe ta, inna ruha idza qubida, lalle rai idan aka karɓe ta, tabi'ahu al-basar, to ido na mutu da kallo ne. In wani imani Allah ya yi wanda aka ba aka za ka aka kifa shi kasa, shi ba shi ga zai kallo ne, yan shi za ka yi zai nan an ga kafa ta ita. Saboda shi ko mai imani aka zara ran za ka irin rayu yana wani ainihin da kallo.
Wanda ki fashi ne da tsirin.
Su sai makwa ai akwai waɗansu mutane jinsi guda da zan ga maka su ba, amma su likitoci sun ba da garanti duk in zo mutuwa su sai an daga su an kifa su aka suke mutuwa aka kifa su. Kuma nan za mu maka su da likitoci ne su faɗa bayan ba ruwa kawai ta an gane da kyau. Saboda haka kun ga kenan idan an zara rai lallai ido tana gurin da kallo. Haka idan ka zo ga mutum irin wannan wani me annabi yayi, sai ya samu ya jawo wato idan haka an gane da kyau, kana jara da ta koma ta rufe. Wa an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alam tarawu al-insana idha mata shakhasa basaruhu al-malaika fa idza kana rajul salihan qalu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce alam tarawu, shin ba ku gani, al-insana, shi dan adam, idza mata, idan ya mutu, shakasa basaruhu, ganin idan sa na budewa. Qala, ya ce fa zalika ne yake ba'uhu basaruhu nafsahu. Wannan shine lokacin da rai yake kallon yake mu, lokacin da ido ke yake gurin da kallon kenan. A ga rawahu ma Muslim. Wa annahu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala ta'dhuruhu al malaika, ya ce malaiku suna zuwa. Fa idza kana rajulu salihan, idan mutumin nan mutumin kirki ne, kana ce ukhruji ayyatuha an-nafsu tayyiba, fito ya ce wannan rai tsarkakakkiya, kanat fi jismin jasadi tayyib, kin kasance a cikin rai tsarkakakke, a cikin jiki tsarkakakke. Ukhruji hamida, ki fita kina abin godiya, wa abshiri, kina mai farin ciki, bi rawhin wa rayhanin wa jannati na'im. Ta fito ga rahmar Allah kawai. Wa rabbi radin, Ubangiji ya yarda da غير غضبان, Ubangiji zai fushi da ke ba. Wala yazalu yuqalu laha dhalika hatta takhruja, mala'ikun ba za su gushe ba suna gaya ma wannan ran haka hatta yu'radu biha ila sama.